Masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda sai ga mutumin ku ya shagala da kallonta. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Dakto ya buga hannunsa ya ce, "Ni zan tafi. Make sure ka sha maganin da na kawo maka, sannan ka ci gaba da addu'a, komai zai yi daidai insha Allah." Godiya ya masa ya fice ya bar su su biyu. Wasa da yatsunta take. Can dai ta ga bai ce komai ba. Ta ce, "Yallaɓai, ko na kawo maka abincinka a nan? Kar ka wuni da yunwa." Yan murmushi ya ce, "Laurat." Ɗagowa ta yi ta kalle shi. Wani irin kwarjini ta ga yayi mata, ya sa ta sunkuyar da kai. Cikin sanyin murya ta ce, "Na'am." "I'm sorry. Ki yi haƙuri akan abin da ya faru jiya, don Allah. Wallahi sharrin shaiɗan ne. In Allah ya yarda hakan ba zai ƙara faruwa ba." "Ba komai yallaɓai, Allah ya yafe mana." "Amin Laurat." Can kuma ta ce, "Yallaɓai, don Allah ka yi haƙuri da abin da zan faɗa. Amma me yasa ba za ka nemi mata ka ƙara aure kawai ba? Hajiya tana sanya rayuwarka cikin haɗari. Don Allah ka yi tunani a kai." Bai taɓa tunanin za ta kawo masa wannan maganar ba. Kallon ta ya ga duk maganar da take kanta na ƙasa. A sanye ya ce, "Laurat, ni ma zan so hakan. Amma na kasa duk yadda nake so na yi." Tausayinsa ya kama ta ce, "Ba damuwa yallaɓai. Zan taya ka da addu'a. Allah ya baka ta gari, ba mai hali irin na Hajiya ba." Ta ƙarasa magana cikin takaicin matar aikin nata. Amin kawai ya ce, ya gyara kwanciyarsa, don bacci ne a idonsa. Rabansa da yin ta tun jiya. Ganin haka ya sa Laura miƙewa ta fice a ɗakin ta rufa masa ƙofa. Transcorp Hilton, Abuja. Su uku ne kwance saman gado. Kowa ta yi ɗaiɗai tana sharar baccin gajiya saboda raba dare da suka yi ita da ƙawayenta. Wai suna kitty party. Ƙaran wayan ɗaya daga cikinsu ne ya tasar da su dukkansu. Ikilima ta ja tsaki ta ce, "Kai, Allah ya raba mu da jaraba wallahi. Yanzu baccin ma ba za a bar mutum ya yi cikin kwanciyar hankali ba." Ta faɗa tana hamma. Zama ta yi tana kallon agogon da ke bango. Ta ƙarfe 11, ko sallar asuba ba su yi ba. Taɓe baki ta yi, sai kuma ta tuna da cewa akwai tafiya a gabanta zuwa Lagos. Don yau wani kwantena na kayanta zai iso daga ƙasar China. Miƙewa ta yi ta sauko a kan gado ta wuce bathroom ta yi wanka ta fito. Inda ta tadda ƙawayenta suna hira. Zama ta yi tana shafa mai suna hiran da ita. Ɗaya daga cikinsu mai suna Rokibat, matar minista defense ce, ta ce, "Ke Ikilima, yanzu hankalinki kwance kika bar kyakkyawan mijinki a gida. Daga shi sai masu aiki." Shu'umin murmushi ta yi ta ce, "Haba Roki, ke yanzu kina tunanin haka kawai na bar shi? Cap, duk wani haukan da nake yi ina son mijina fa. Shi yasa na sa aka ɗaure min shi. Bai isa ya kalli wata ba balle ya ji yana son ta. Shi yasa sai yadda na yi da shi. Ai kuɗin da kika ga ina ta sparing jiya a party ɗin nan, kuɗin service ɗina ne." Da mamaki suka kalle ta suka ce, "Service kuma?" Yadda kai ta yi ta ce, "Yes, bedroom service. Ai ni yanzu na daina bashi kaina a arha. Tunda Nusi ta bamu labarin yadda take kwasan kuɗi a wurin oga. Ni ma na fara amfani da method ɗin. Yanzu duk wani service da zan yi masa, idan bai ajiye min miliyan 2 na account ba, to ko kukan jini zai yi sai dai yayi. Duk da ni ma fa ina jin daɗin harkar. Don kan fawas ba dai iya tafiyar da mace ba. Shi yasa nake kishi kar wata ta yi min ƙwace." Duk da kishin da ƙawayen nata suka ji bai hana sun yi murmushin yaƙi ba. Duk cikinsu ita ce kawai mijinta matashi mai ji da jini a jika. Amma duk sauran tsofaffi ne. An yi aure don kuɗi da mulki ne kawai. Haka ta gama shiri su ma suka shirya. Tare suka fito daga hotel ɗin, kowa ya kama hanyar gabansa. Inda ita Ikilima ta wuce airport. Jirgin su ya ɗaga zuwa Lagos. Ko kiran Sanato bata yi ta jiya ya kwana ba. Tun safe ya fita aiki saboda yana da patient da yawa a hospital ɗinsa da zai yi attending musu. Gyara gidan Sarish ta yi tsaf, har da lafiyayyen girki ta yi, ta feshe ko ina da turare. Ta fito ta rufe ƙofar ta kamar yadda Aisha ta faɗa mata. Daidai za ta sauko daga dakalin fat nata, ta ci karo da Zuhura da ke ƙoƙarin shigowa fat ɗin. Tsayawa ta yi tana kallon ta up and down. Tana mamakin me kuma ya kawo ta fat ɗinsu da wannan time ɗin. Bangaje kafaɗar ta Zuhura ta yi ta wuce tana wani ɗaga shoulder. Za ta wuce kamar ita ce da gidan. Ikon Allah, Sarish ta tsaya kallo, ta naɗe hannu a ƙirji. Hannu ta sa ta murɗe handle na ƙofar, amma ta ji shiga.
Juyowa ta yi ta kalli Sarish ta ce, "Ba niki zan shiga." Ye, ke ɗin awa zan baki na faɗi na. Ni ɗin a 'yar masu gida. Wani irin shegen dariya Sarish ta fashe da shi har tana riƙe ciki. Ai komai akwai kunya. Yanzu sheƙeƙe. Ta buɗe baki tana cewa gidansu. Sai da ta tsagaita dariyan kafin ta ce, "To sannu 'yar masu gida. Wannan ɗin kuma gidana ne tunda har key ɗinsa ya kasance a hannuna. Da shi da mai gidan duka mallakina ne sai yadda na yi da su. Da haka ba zan bayar da key ɗin ba. Mijina bai amince da haka ba." A fusace Zura ta ce, "Kan bura uba." A shaƙiyance Sarish ta ce, "Na ubanki ba na baffa ba." Ta juya ta barta a wurinta. Jika ta yi fam kamar an yi activating ɗinta da yeast. Murmushi Sarish ta yi tana jin yadda take sake mata wasu manya-manyan ashariya kamar ba 'yar musulma ba. Ko ba komai ta manna mata wuka ta bar ta da shi. Kuma duka ne ba za ta sha ba ƙwalilansu daga ita har uwarta Haulatu. Da baƙin ciki Sarish far zuciyarta ta wuce faɗinsu. Rasa abin yi ta yi. Yanzu idan suka yi skipping yau ba sa wannan maganin ba, me zai faru kenan? Gaskiya akwai aiki a gabansu. Matsayin yarinyar nan ta ci gaba da kawo musu cikas a ƙudurinsu ita da mu. Haka ta yi ta tunane-tunane, gashi ba mam a gida. Allah kaɗai ya san inda ta je. Da sanyin safiya, tun kafin ita Zuhuran ta farka a bacci. Wayar da ta ciro ta yi calling lambar Sadi. A lokacin ita Sadin tana tare da wani sugar daddy nata, suna holewarsu. A matuƙar gajiye ta ɗauki wayar ta kara a kunne. Tana yatsuna fuska alamar bata so ganin kiran Zuhuran ba. Daga ɓangaren Zuhura kuma rai a ɓaci jin yanayin muryar Sadi ta ce, "Ke dai haka za ku ƙare kullum manne da wani tsohon tataccen namiji wanda bai san ciwon kansa ba. Sai dai bin hole na matan banza." Sosai ran Sadi ya ɓaci da maganar Zuhura, amma ba za ta iya maida mata ba tunda ta san me take samu a wurinta. Share maganar kawai ta yi ta ce, "Ayya, ba haka ba ne ba fa. Ni yanzu fa ina gida ne, ba wai na je wurin kowa ba." Tsaki Zura ta yi kawai ta ce, "Ni ban damu da me kike yi ba. Yanzu dai magana ce mai tsananin muhimmanci nake so mu yi da ke." Zame jikinta ta yi daga na tsohon najadin da ke sharar bacci kamar gawa. Duk da AC na ɗakin, amma zufa duk ya yi masa lima a tsakiya a jiki tsabar jaraba. Toilet ta shiga ta zauna saman toilet seat ta ce, "Ina jinki." "Yawwa, dama akan maganar wannan yarinyar ne da aka aura wa Ra'is ɗina. Sadiya, yarinyar nan tana shiga cikin lamuranmu sosai, kuma tana kawo mana cikas. Maganar da nake miki yanzu Allah yarinyar nan abin tsoro ce. Kwata-kwata bakinsu bai zo ɗaya da ‘yar uwarta ba. Da ‘yar muke aiwatar da duk wani shiri a kanta saboda taurin kanta. Yanzu haka na fito daga fat nata ne don na zuba wani magani da boka ya ba mu. Amma kin san ƙememe yarinyar ta ƙi in shiga ɗakinta. Har wani gadara take yi." Cikin son hurawa Zura kai ta ce, "Kan ubancan. Yanzu har ta isa ta sa ku cikin wani hali Zura. Musamman ke da Almighty Zura Suraj. Ina da wani plan a kanta. Amma kafin nan bari in shirya, zan zo gidan ne da kaina. Don uban babanta har ta isa ta raina mutane hankali. An gama da ‘yar uwarta ma balle ita ƙaramar ƙwaro. To ai shi kenan. Ga nan zuwa." Ƙit ta kashe wayar. Cike da jin daɗi Zura ta saki ajiyar zuciya. Tana jujjuya wayar hannunta. Lallai idan Sada ta zo gidan nan sai Sarish ta yaba wa aya zaƙinta. Domin kuwa Sada gaba gaba ce. Tana daidai da ƙashin ƙugun kowane ɗan iska. Don ita ma 'yar iskar kanta ce. Zama ta yi kan sofa tana wani karkaɗa ƙafa tana tunanin ko ina mam ta tafi da safen Allah. Gashi wayar ta baya shiga, da alama ta shiga non coverage area ne. Gyaɗa kai ta yi alamar gamsuwa da maganar da Aisha ta faɗa mata. Ita abin ma ko fargaba bai sanya mata ba. Sai ma wani daɗi da ta ji. Gaskiya idan bata gyara Zura zama a gidan nan ba akwai matsala. Wato ma yanzu haɗaka za su yi ta da ƙawayenta saboda su yi maganinta. Cikin jin daɗi ta jinjina kai tana ayyana irin shirin da za ta yi musu. Kallon fatalwar da ke zaune a saman AC ta yi ta ce, "Ya Nana, kar ki ji komai. Ki bar ni da 'yan iska kawai, na san me zan yi musu ne. Shegu in sun san wata ba su san wata ba ai." Motsin mutum ta ji a ƙofa ya sa ta miƙewa da sauri ta shige toilet. Aisha kuma ta bar wani baƙin hayaƙi ta ɓace ɓat. Tana fitowa a toilet ɗin ta tadda Umma zaune tana rubutu a fefa. Ganin Sarish ya sa Umma ajiye fefan ta miƙe tare da kamo hannunta ta ce, "Sarish, ba mu ga ta zama ba. Muna da baƙi da za su zo gobe idan Allah ya kai mu.
Wannan list ɗin na abubuwan da za a kawo ne daga kasuwa. Dan ba ƙaramin girki za mu yi ba. Da mamaki Sarish ta ce, "Ummu, su waye kuma za su zo?" Murmushi Ummu ta yi ta shafa gefen fuskarta ta ce, "Kar ki damu, idan suka zo za ki ga ko su waye ne." Okay kawai ta faɗa, ta da ficewa daga ɗakin, tana tunanin menene ya kamata ta fara yanzu saboda ta kasance cikin shiri kafin so-called ƙawar Zuhuran ta zo. Wani idea ne ya zo mata da ya sanya ta sakin murmushi ta ce, "Bravo Sarish." Da sauri ta fita ta wuce wurin wata mai gadin gidan. Da gurin mai gadin gidan. Zaune ta same shi yana sauraron rediyo. Zama ta yi kusa da shi ta ce, "Malam Iro, ina wuni?" Wage baki ya ce, "A ƙaramar hajiya ke ce, an wuni lafiya dai? Sannu sannu." Yana kai ta yi tana murmushi a zuciyarta ta ce, "Wannan dai akwai surutu. Kafin ka faɗi biyu ya faɗi 20. Malam Iro na ce ba? Dan Allah ina zan samu dorina irin mai kai 5 ɗin nan? Da kuma fakitin reza, su nake so a samo min, zan yi amfani da shi ne." Da mamaki Iro ke kallon Sarish. Me kuma za ta yi da dorina har kai 5 da fakitin reza? Yar dariya ya ce, "Ƙaramar hajiya, yanzu gaskiya duk ban san me zaki yi da shi ba, amma samun su yanzu abu ne mai ɗan wuya, duba da cikin gari ya yi nesa da mu. Amma idan ba damuwa ko zuwa gobe kina iya samu." Zaro manyan idanuwanta ta yi ta dafe ƙirji ta ce, "Gobe kuma Iro? Kenan ai fatalwar ta gama kashe mu kenan a gidan har da kai." Zut Iro ya haɗiye yawu jin an ambaci fatalwa ya ce, "Fatalwa kuma ƙaramar hajiya a wannan gidan?" Ɗan gyara zama ta yi ta ce, "A wai dama baka sani ba, akwai fatalwa a gidan nan. Kan bulusi, kai wani aiki kake yi ne wai? Na ɗauka masu gadi ba haka kawai suke zama ba. Zuwa suke a buɗe musu idanu saboda su riƙa ganin irin wannan ababen. To magana ta Allah Iro, akwai jigajigan fatalwoyi da aljanu a gidan nan masu falafalan kunnuwa da idanu. Idan ban yi maganin su ba, su za su yi sanadinmu zuwa barzahu." Tsananin tsorata Iro ya jin manya-manyan zancen da Sarish ke faɗa mai. Ko dai dama shi yasa yake jin takun mutane da dare idan ko ina yayi shiru. A'a, akwai cakwakiya gaskiya. Kallonta yana nazarin fuskarta, ko zai ga alaman wasa a ciki, amma yadda ta matse fuskarta sai ka rantse ainihin gaskiya take faɗa. "To hajiya, yanzu me zaki da dorina da reza?" Yan dariya Sarish ta yi ta ce, "Ha ha Iro kenan. Ai baka san wani abu ba. Wato ainihin ni ɗin nan da kake gani, sarkin aljanun kafa duniya shine a kaina. Don haka duk wani soki burutsun da suke yi tamkar a tafin hannuna suke. Ku yi murna kun yi dace da Allah ya sa aka kawo ni gidan nan. Ni zan yi muku maganin su. Yanzu dai ga wannan 5,000 ne. Ka yi sauri ka je cikin gari don Allah ka samo min kayan aikin nan kafin dare ya yi." Karɓa ya sanya aljihun rigarsa ya ce, "To yanzu matsalar hajiya shine babu wanda zai zauna a madadina. Ina tsoron Alhaji Ƙarami ya daye ta wani babu wanda zai buɗe masa ƙofa. Ka je Iro, ba damuwa. Ni zan zauna a nan har lokacin da zaka dawo." Godiya ya mata ya kashe rediyo ɗinsa ya ajiye a ɗaki. Sannan ya fito ya sallame ta ya wuce cikin garin Abuja, inda ake sayar da dorinan doki irin mai kaurin nan har kai 5, sai fakitin reza guda ɗaya. Ya hau taxi da zai koma gida. Har ya iso kuwa ya ci sa'a babu wanda ya dawo. Kuma ya samu Sarish zaune a bakin gate ɗin. Ko motsawa ba ta yi ba, tana jiran sa ya dawo. Miƙa mata dorinan ya yi da reza cikin leda. Ta ce masa ya ajiye sauran canjin. Da murna ta wuce fat ɗinta. Ɗakin Ra'is ta shiga ta buɗe drawer na dressing mirror ɗinsa. Wani magani ta fiddo, ta karanta description ɗinsa. Yar dariya ta yi, "Wannan maganin fa na sa zawo ne. Ga duk wanda ya kasa yin bahaya ake ba mawa. Guda ɗaya ake ba wa mutum saboda ƙarfin maganin. Idan aka baka fiye da guda ɗaya zaka iya kwana kana zawo." Cire paket biyu ta yi a cikin maganin ta mai da sauran ta ajiye. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.